الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gida na musulmi, nagartattun musulmi, ina mana barka da warhaka. Mun dawo yau satinmu na takwas cikin yardar Allah, mun gode masa. Allah nake roƙo ya bani ikon tunasar da mu da junanmu gaba ɗaya abin da zai datar da mu alkhairin duniya da lahira. Allah kuma ya albarkaci gidan nan na Sunna TV, ya basu akan daidai, marayuwar mutanen da suke hidima da su gaba ɗaya albarka. Allah muke roƙo ya bar mu akan sunna, mu rayu akan sunna, ya ɗauki ranmu muna kan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi sunna shi ya samu kwanciyar hankali, ya ji daɗi. A bin sunna akwai jin daɗi, akwai wata natsuwa da bawa da kaɗai yake bin sunna ita yake, shi kaɗai yake iya jin wannan daɗin. Ba mai iya ɗanɗanan jin daɗin nan, ba mai son shi ko ya ji shi ko ya same shi sai wanda ya bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi sa muke son a samu gidan musulmi nagartacce wanda suke bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan shirka da sauransu. So yanzu kuma an samu gidan musulmin nan babu shirka, to sai kuma mai taƙawa. Taƙawa, menene taƙawa? Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, wata ran ya tambaye daga cikin sahabbai, sai yake ce mishi, me zaka ce game da taƙawa? Meye taƙawa? Sai ce ita ce kamar mutum na tafiya a cikin ƙayoyi, yana tafiya da taka tsantsan, yana tsoron ƙayan nan kar ta coke shi, sannan yana kakkame kayansa, yana tattare su, mayafinsa yana riƙe su kar su ja ƙayan nan har ta ji mishi ciwo. Shine bin Allah da yarda da lamarinsa da yi masa da'a a cikin mai yarda da shi da kuma yin shi ta inda yake so da kuma ya yarda da shi. Tsaka-tsaki, bauta Allah ta tsaka-tsaki. Gidan musulmi bai tafi can ya zama extremist ba, gullat kenan, masu bi da tsanani tsanani, domin duk abin da ya tsanani zai gaza wata rana. Kan sannan bai zama mai rauni ba, ni wallahi abin da zan iya kenan. Mu addinin mu wasatiyya ne, mu kuma umma ne na mai wasat. Khairul umuru awsatuhu, mafificin alkhairi shine na tsaka-tsaki. Ba kai nisa ka tafi can ba, ka yi tsanani sosai, haram haram, kafirci kaza, a'a, ba kuma kai rauni ba, kana middle, a tsakiya. Takawa ita ce ka me wata aya ta ce laisal birru an tuwallu wujuhakum qabla al-mashriqi wal maghribi, ba shine ba da'a, a'a, shine man amana billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rasulihi wal yawmil akhir. Ayoyi da dama suna magana na muttaki, masu tsoron Allah ne suke kaza, a'a, na masu tsantseni ne, a'a, masu miƙa wuya ne. Ayoyi da dama malamai suna koya mana akan takawa. Tunda shi ɗan adam an kaskan an halatta rayuwarsa na duk abin da aka ce kar ya yi, yana jiran me sakamakon rashin yinsa. In an ce ya yi, menene fa'idar yin shi? A haka ran ɗan adam ta tafi. To me amfanin ta ga wanda aka ce ka yi ji tsoron Allah yadda ya kamata? Wata aya ta ce haka tuqatihi, matuƙar tsun tsoro. Wani aya ta ce mastata'tum, iyakacin iyawanku. Aya a suratul Talaq takan ta ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makhraja, zai sanya mishi mafita. Kina cikin damuwa ne, gidan musulmi na cikin damuwa ne, mai gidan musulmi na cikin damuwa na mai rashi ne, ko 'ya'ya ne ba su ji, ko kuma a'a, matacce ba ta jin magana. Kamar da ɗaya daga cikin magabata ya ce in dai zai saɓi Allah, sai ya ce sai ya gan shi ko da ku akan dabbarsa ce, sai ta bujire masa. To haka iyali ma sukan bujire ma mai gida in har mai gida yana saɓan Allah, ya kasa samun control a kansu. In mutum ya ji tsoron Allah, ya masa ɗa'a, ya bi dokokinsa, ya bauta masa yadda ake so, Ubangiji zai ba shi mafita. Sannan kuma zai azurta shi ta inda bai zata ba, bai tsammani ba. Zai azurta shi ta inda bai zata ba, bai tsammani ba. Da taƙawa da tawakkali sukan yi haɗaɗɗe suke, su biyu sukan tafi a tare. Babu mai takawan da bai da mai tawakkali, babu mai tawakkalin da ba shi da takawa, sai dai in mai tawakkalin nan na Hausawa. Amma tsantsan tawakkali na addini wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu shine mai takawa ne kaɗai yake iya yin shi, mai takawa ke yin sa. Don sai ka yarda da Allah, sai ka bi shi, ka mishi da'a, sannan za ka yarda da cewa shi ne mai badawa kuma shi ne mai hanawa, kuma shi ke azurta bayinsa, shi ke azurta bayinsa. So haka aka ce kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allaha balighu amri, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Wanda duk yayi tawakkali, shi ma Allah zai isan masa, kuma Allah shine isasshe akan al'amarinsa. Lalle Allah ya sanya mafita akan kowane al'amari. Takawa kenan. Amfaninta shine in ka ji tsoron Allah, Allah zai baka abu. Ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yaghfir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Duk takawa tana ba da maslaha. Takawa takan ɗora ka an siratul mustaqim, yadda zaka tafiyar da al'amuranka akan daidai. A hajjin bankwana, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba huɗubarsa yana cewa babu bambanci tsakanin Balarabe ko kuma Ba'ajame, ko kuma fari akan baki, ko kuma ja akan fari ko akan baki, illa bittaqwallahi, sai dai domin tsoron Allah, sai mai tsoron Allah. Aya ta ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafifici ku a gurin Allah shine mafifi wanda ya fi ku tsoron Allah. Allah baya kallon surarku, baya kallon abin da kuka mallaka. Kai ne wane, bai damu Allah ba. Astaghfirullah, bai damu Allah ba. Ke ce wance, bai damu Allah ba. Gidan musulmin nan shine gida mafi shahara, bai damu Allah ba. Gidan musulmin nan shine mafi shahara a tsoron Allah, ya damu Allah. Shahararka ko a jikinka ko a hidimarka ko a kasuwarka ko mun ɗaukaka gidan musulmi, in dai ba su da tsoron Allah, ba su da wani mazauni a gurin Ubangiji, kuma ba sa gaban wanda ya halicce su. Wani hadisi na Musnad Ahmad ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana Allahumma inni nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Abinda duk ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsari Allah, yana roƙon Allah ya bashi shi, to ba ƙaramin al'amari ba ne. Mai tsoron Allah shine yake mai zama wanda yake iya bautan Allah yadda ake so a lokacin da ake so. Gidan musulmi ya samu bautar Allah, ya samu tsoron Allah, ya samu tauhidi da yaƙini da komai ga wanda ya halicce shi, sai mai gidan musulmi da sallarsa. Kamsu salawat, sallah guda biyar a wuni. Ya gidan musulmi zai tsayu? Abin da yasa aka yi ta bezin ɗin nan, sallah ba ta yiwuwa sai ga masu tsoron Allah. Sallah irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallan nan.
Lokacin da musiyu li salatihi, wanda yi sallan nan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka sake sallah domin baka yi sallah ba. Ya ƙara da ya ƙara cewa ka koma ka sake sallah domin baka yi sallah ba. Har aka yi so uku ya ce wallahi na rantse da wanda raina ke hannun shi ban iya wata sallah da ta wuce wannan ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya nuna mishi yadda ake sallah, sai ce ma sahabbai sallu kama ra'aytumuni usalli. To sai mai tsoron Allah ne yake iya zama yayi sallan nan, saboda me? Za ta kasance ka yi ta a duhun dare, za ka yi ta babu mutane, za ka yi ta kana neman yardan Allah domin Allah ya ansa maka. Sallah biyar da Allah ya rubuta mana a yini da za mu yi ta, da aka jera ta, maimakon a ce miki in kika tashi gidan musulmi kawai in ta tashi ko mai gidan musulmi yana so ya fita kawai ya rabke sallarsa biyar kawai ya wuce, ko kuma ita dan tana da aiki za ta girke kawai a ce duk da kin samu dama kawai ki wannan sallolin naki lokaci guda. A'a, sai aka raba miki su daki daki, aka ce miki ga sallar subihi da aka yi subihi sai aka barki za ki tafi a zai tsawo zai tsawo, sai aka barki sai ki tafi ki tafi a tafi neman duniya. Mai gida ne na gidan musulmi ya je neman halal ɗin shi da zai baku ku ci abinci, saboda addinin mu bai san mutum mai rauni da yake zama, addinin mu mai san mai tafiya yana nema ne. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai a ce dawo dawo dawo, sai Allah sai a kira sallah, Allahu akbar Allahu akbar, ladan sai ta yi kuwa ku taho ku bauta ma Allah. Sai la'asar, sai magrib, sai isha, aka raba su daki daki, kuma dole ki yi su akan lokacin su. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban manquta. Akwai specific lokaci da ake son ki wannan sallan, dole ne ki yi shi. Dole gidan musulmi ya bi lokutan nan yayi sallah. Me fa'idar sallah ga ɗan ga shi mutum musulmi? An ce buniyar islamu ala kamsin, banda shahada haka aka ta juro su aka ce hadda kuma sallah. Dole mutum ya yi sallah. Ayoyi da dama sun yi maganan sallah. Hadisi ya tabbatar da cewa bambancin tsakanin musulmi da shirka da kafirci shine menene? Barin sallah. Yin sallah, ya yi sallar shi shine bambanta shi da mushriki da kafiri. Sannan a cikin amfanin sallah shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbansa, ya kuke gani mutum a gaban gidan shi akwai wani kududdufi na ruwa, zai shiga sau biyar yana wanka, za a samu wani dauɗa a jikin shi, datti? Sabai suka ce a'a. Sai ce haka sallah take muku guda biyar, tana tafiyar da zunubanku, tana zama kafaran zunubi. Sannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sujjada tana ɗaga darajar ɗan adam. Duk wanda ya sujada ɗaya za a yafe mishi zunubi, za kuma za a rubuta mishi hasana, sannan kuma me za a ɗaukaka darajarsa. Sai ce fa alaikum bi kasratus sujud, ina horonku da yawaita sujada. Kamar hadisin na Sauban da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mai hidima yake kawo mishi ruwa, ya kawo mishi ruwan alwala, sai wata ran sai yake ce mishi ka tambaya a roƙa maka. Sai ce ina son yi maƙwabtaka da kai a gidan aljanna ya Rasulullah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga girma al'amarin, ya ce awa gaira zalik, ba wani abu? Sai ce shi kaɗai dai, hiya hiya, ita kaɗai nake so, makwabtakan nan nake so da kai da aljanna. Sai ce fa alaika bi kasratus sujud, izan fa alaika bi kasratus sujud, to na hore ka da yawan sujada. To kin ga sallah, sai kin sallah zaki sujada, in ba dai sujudu shukur ba ta godiya. Sannan ita kuma sallah tana kankara zunubin bawa, tana kyautata al'amuransa, sannan tana sa Ubangiji ya yarda da lamarin mutum. Hadisi ingantacce daga Muslim. Sannan kuma mai ayar Qur'ani ta ce wa amru ahlika bis salati wastabir alaiha. Wannan kin ga za mu bezin nan can da muka ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da kuka yi imani, ku kiyaye kawunan ku da ahalinku daga cikin wuta. Wa amu ahlika bis salati wastabir alaiha. Ku gidan musulmi ku umarci iyalanku, mai gida Ka tabbatar kana umartar matan gida da ahalin gidanka da yin sallah, har masu aiki, masu muku hidima, kar ka bar su. Za ka tafi sallar subihi, kar ka tafi sai ka tabbatar ta tashi ta yi alwala tana kan abin sallarta. Saboda an ce ku roƙi, ku umarce su da bin sallah kuma su doge a kanta. Duk gidan da suka kama sallah zai zama mai gida ne na mai musulmai nagartacce mai albarka, wanda za a samu kuma mai kwanciyar hankali a cikin gidan. Rabbi ja'alni muqimas salata wa min zuriyati, daga cikin annabawa na roƙon Ubangiji ka sani ni mai bin mai tsayi da sallah ne da ni da zuriyata. To sallah tana da wani ginshiki da yake tabbatar ma da bawa akan tabbatar da shi akan daidai, akan da'a. Sannan bari ku ji hikiman sallah kamun mu shiga menene mai barin sallah da azabar shi da zai shiga. Gida na musulmi da ya dogar da kansa abin sallah, ya tarbiyyaci gidan da ahalinsu akan sallah, gidan nan ba zai zama gida wofintacce ba. Misali, aya ta ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani da alfasha da mummunan aiki, amma ba ordinary sallar da kawai dan adam zai yi ba, bai halarto da Allah ne ya ce ayi ba, ya ake yin sallar, ya ake yin alwala, in ta ɓaci ya za a gyara, bai sani ba, ba irin ta ba ne. Sallar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake magana. Dan zai yiwu ku ce min ai wane ma na sallah, wance ma tana sallah, amma bata fasa tabarruji ba, tana fita ba ta lullubi, suna kaza suna kaza. To ba su yi sallu kamar ra'aitumuni usalli ba ne. In dai aka yi gidan musulmi ya sallah yanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to labudda ko albarka zai shiga cikin gidan nan. Saboda ita kanta alwala kariya ce ga ɗan adam. Banda kankarar zunubi da take yi na gaɓoɓi da kake yin su in kana alwala suna kankarewa. Aka ce duk bawan da yake riƙe alwala a rayuwarsa, sihiri ko ain ko hassada baya iya taɓa shi, saboda ita kariya ce ga ma'abocinta. Yaron da aka ɗaura shi akan sallah, iyalin da aka ɗaura shi akan sallah, bari ku ji abin da psychologist suke cewa na musulunci. Duk ran da ka ɗauke ta ka kai ta ƙofar Allah, ka ajiye ta, ka nuna mata bin Allah da ɗa'a gare shi, ba ko za ta iya saba ma wanda ya halicce ta ba, balle ma har kai ɗin ma za ka samu wannan albarkan. Ba ta saba ma Allah ba, ba za ta saba ma wanda yake da umarni kanta ba. Malaman ilimin nafs sun tabbatar da cewa duk ran da take bauta ma Ubangiji, take yin sallah guda biyar, ko da ta tafi ko za ta dawo. Ba za ta dawwama alfasha ba, ba za ta dawwama a mummunan aiki ba, komin daren daɗewa za ta dawo kan daidai. Yaron da ake ganin bai jin magana, ko kuma matar da ta boranta ta yi bore ma mijinta, ko miji yake daminki, ki tafi ga sallah. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. A tafi ga sallah, a tafi ga gaya ma Allah, a tafi ana roƙon shi, ana neman shi, ya neman maka kariya da kariyarsa. Sallah guda biyar a wuni, amfaninta da mahimmancinta ga addini shine ita ce farkon abin da ake mabawa hisabi a ranar kiyama. As-salatu khairul mawdu. As-salatu khairul mawdu. Ita ce abin da ake farawa a lahira. Allah ya daga bakin sadiqul masduku yake faɗi cewa in kiyama ta zo, Allah zai ce a duba sallan bawana. In aka duba sallan bawa aka ganta ta cika ingantacciya ce, sai ya ce a sa shi aljanna, saboda babu ɗan adam ɗin da zai riƙe sallah sauran al'amuransa ba su daidaita ba. Babu. Duka duk wanda ya tsaye da sallah zai kiyaye dokokin Allah. Ba za ka gan shi a gurin da ake sabo ba, ba za ka gan shi a gurin da ake abubuwan da Allah bai so ba, sai inda Allah ya yarda da shi. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai tsaya yana tsaida min da farillai ba Har sai na kasance jin shi da yake ji, da kuma mai ganinsa da yake gani, da hannunsa da yake ɗauka da shi, da ƙafarsa da yake tafiya da ita. Ƙarshe ce wala in sa'alani la utiyannahu, wallahi da zai roƙe ni sai na bashi, in kuma ya nemi tsari na sai na tsare shi. Wannan ita ce sallah, ki haɗa ta da nafilolinki. Zai zame muku gidan musulmi shi wanda kake matsaida masalla ka ƙara su da nafiloli, sai ya zame muku jin da kuke ji, ba za ku dinga jin kiɗe-kiɗe ba, abubuwa na haram ba za ku ji ba, 'yan gulmammacin nan da ake yi a waya ba da kai za a yi ba, ba da ke za a yi ba. Gane-gane da ake yi na zamani na cikin waya da wanda ke gidan TV ba za ku dinga ganin su ba, za ku ga kuna jin kyamansu, ba ku za ku kai inda suke ba. Hannunka ba zai je nemo abin da yake na haram ka kama iyalinka ba, ke ma ba za ki je kina abin da yake na haram da hannunki ba. Yar satan nan ba za a same ta a tattare da ku a gidanku na musulmai ba. Ƙafa ku ba za ta ɗauke ku ta kai ku inda za ku saba ma wanda ya halicce ku ba. Allah zai kame ku ya riƙe ku tunda shi ya ce zai zame muku. Ashe zai zama gida ne na musulmi, nagartattun musulmai muminai, saboda sun tsai da sallah sun ƙara da nafiloli. A cikin nafilolin da ake ƙarawa muna da sunan rawatib wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yin su. Sunan noni ratibai wanda hadisi ya zo ingantacce daga Ummu Habiba take magana akan wa'innan sunan rawatib da. Amma ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya akan sunan rawatib a lokaci na gaban an sha Allahu za mu fara akan sunan rawatib. Sunnonin nafiloli da za ki ƙara banda wanda kika yi gidan musulmi ya yi na farilla ya sauke ta. Saboda a kiyaman aka samu nakasu a cikin farillar ku ta gidan musulmai, sai a niwa a nafiloli, suna wasu nafiloli extra nawafil, sai a cika she muku gurbin da aka samu a sallan na farilla, sai a samu ku a aljanna. Da nafiloli za mu tashi a wani nan gaba in za mu yi. Ubangiji Allah ya sa muna cikin wa'inda zai samu a aljanna. Allah ya ji kan iyayenmu ya sa kabarin su rauda ne min riyadil janna. Allahumma ahyina musliman wa tawaffana mu'minan wa alhiqna bis salihin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.